بسم الله الرحمن الرحيم. للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد. أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. والذين صبروا وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. صدق الله العظيم.
Okay. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
نعم.
وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da haɗuwa a wannan gari mai albarka, garin Accra a ƙasar Ghana.
Ashama.
Kuma mun haɗu a nan domin mu tunatar da kanmu abin da ya shafi wannan addini namu na musulunci. Makasudin zuwan mu nan, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, Sheikh Muhammad Umar, mun zo ta'aziyya ne na rasuwan dan uwanmu, bawan Allah, Alhaji Hassan. Kamar yadda muka je ƙasar Togo, Lome, domin yin ta'aziyya na rasuwan babban malami shugaba Sheikh Abdul Jalil.
Na'am.
Muna fatan Ubangiji ta'ala ya gafarta Alhaji Hassan.
Amin.
Ya gafarta Sheikh Abdul Jalil.
Amin.
Ya sa rahama a cikin kabarinsu.
Amin.
Kuma ya haɗa mu a aljanna gaba ɗaya.
Amin ya Allah.
Lallai wayannan bayin Allah mutanen kirki ne, kuma sun samu daraja irin ta addini. Duk mutumin da za a ce malamai sun taso daga Najeriya su zo har Ghana domin ta'aziyarsa, to lallai mutumin kirki ne ko mai riko da addini ne.
Insha Allah.
So duk wani musulmi haka ake bukatan ya rayu, ya ka rayu kana mai amfanan al'umma.
Na'am.
Manzala sassan yana cewa khairun nasi anfa'uhum linnas. Mafi alkhairin mutane shine wanda yafi amfanan mutane. Baka da wata kima ko daraja sai don ka riƙe wannan addini na musulunci. La'amruka mal insanu illa bidinihi wala tatruku taqwa kan ala nasab. Laqad rafa'a al-islamu Salman Farisin kama wada'a ash-shirku an-nasiba abalaha.
Na'am.
Baka da wani kima ko daraja sai ka riƙe addinin musulunci. Ubangiji ta'ala yana ɗaukaka bayinsa da sababin riƙo da addini da riƙo da Alƙur'ani. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah la yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin.
Na'am.
Allah yana ɗaukaka wasu mutane da wannan Alƙur'ani idan sun yi riƙo da shi suka aiki da shi, sannan yana kaskantar da wasu waɗanda ba su aiki da shi ba. Kamar yadda Allah ta'ala ce wa innahu la dhikrun laka.
Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumik wa sawfa tus'alun.
So da ka Qur'ani ɗaukaka ne ga manzala sassan kuma ɗaukaka ne ga al'ummarsa. Wayannan bayin Allah da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ta'ala ya ji kansu.
Amin.
Ya gafarta musu.
Amin.
Mutuwa kaddara ne ta Ubangiji ta'ala. Ba a son ta, amma in ta zo kuma abin da musulunci ya karantar shine ayi haƙuri.
Na'am.
Ka yadda Allah ta'ala ne ya karɓi abunsa. Ka yadda ajalinsa ne ya yi. Kuma ka yadda Allah ta'ala bai yi maka laifi ba da ya ɗauke maka shi.
Na'am.
Kamar yadda shi ya baka shi. Kuma akwai lada da yawa wanda Allah ta'ala yake bawa waɗanda suka yi haƙuri a abin da ya shafi mutuwa. Ko babanka ne ya rasu, ko mamanka, ko ɗanka, ko matarka, ko mijinki. Ya zo a hadisi, Ubangiji subhanahu wata'ala yana tambayan mala'iku idan suka je suka ɗauki ran ɗan mutum.
Na'am.
Sai Allah ta'ala ya fi su sani, amma sai ya ce musu qababtum walada abdi. Kun karɓi ran bawana, ɗan bawana? Sai su ce eh. Ya ce qababtum samarata fu'adihi. Kun karɓi wato jin daɗin zuciyansa, domin yaro in ka gan shi zaka ji daɗi a ce wannan naka ne, musamman ma idan nagari ne. Sai su ce eh. Sai ce to ma za qala abdi, me bawa na ya ce? Sai su ce hamidaka wastarja, ya gode maka kuma ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sai Ubangiji ta'ala ya ce Ibnu li abdi baitan fil janna wa sammuhu baital hamd.
Allahu akbar.
Ku gina wa bawa na gida a aljanna, kuma ku ambaci wannan gidan gidan godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala. So da haka shi musulmi ala ayi halin yana godewa Allah. Idan alheri ya same shi ce alhamdulillahi allazi bi ni'mati tatimmu salihat. Idan wani abu ne na masifa ta same shi sai ce alhamdulillahi ala kulli hali. So da haka shine Bahaushe yake cewa dole ka gode wa Allah ko a bakin kura kake. Wato ko kura za ta cinye ka, tana ƙoƙarin cinye ka, dole ka ce alhamdulillah. Saboda Ubangiji subhanahu wataala ba a danganta masa sharri. Wani mutum ya zo majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon sallallahu yana zama da sahabbansa ya dinga ba su karatu. Da ya zo sai yake zuwa da wani yaronsa, irin mutane masu sa yara a jikin nan, kasa akwai irin wa'annan iyaye, duk inda zaka je da yaronka, ya zo wani daga wani gari zuwa wani gari ma sai ya ɗauki yaro ƙarami ya tafi da shi. To sai ga inda a zo majalisin sai ya zo da yaron, sai a je shi a baya. To sai manzo sama da ya ga yanayin da yake son yaron, sai ya ce kana son wannan dan naka? Sai ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ahabbaka Allahu kama ahbabtu.
Na'am.
Allah ya soka ya Rasulullahi kamar yadda nake son dan nan nawa. To kaga ƙarshen misali kenan. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi dariya. Shikenan ana nan ana nan yaro sai ya rasu. Ka san in ka sa yaro a jiki kuma ya rasu to ka fi jin abun. Shikenan sai aka ga baya zuwa majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana tambaya, manzon sallallahu ya tambaya, aka ce ai ɗansa ne ya rasu. Shi yasa baya iya zuwa, yana nan cikin damuwa. Sai manzon sallallahu sai wata ran ya haɗu da shi, sai masa ta'aziyya. Yace ya iyalanka? Sai ce ai ɗana ya rasu. Sai ce to Allah ya ji kansa. Ya ba shi haƙuri, ya kwantar masa da hankali.
Na'am.
To sai tambaye shi yace to yanzu ɗan nan kam za ka fi son ya rayu da kai ya amfane ka a duniya, ka ga kallonsa kana jin daɗi, ko kuma ya wuce ya yi gaba ka je ka same shi a lahira a kowace ƙofan aljanna ya buɗe maka ka shiga, wanne ka fi so? Sai ce na fi son ya riga ni zuwa lahira ya buɗe min ƙofan aljanna in shiga. Sai ce to ka samu wannan.
Allahu akbar.
Wani daga cikin sabon maza su sai ya tambaya ya ce ya Rasulullahi, wannan kai shi kaɗai ne ta shafa ko kowa da kowa? Maza su ya ce kowa da kowa. To kaga wannan fa'ida ne ko falala ne na wanda aka yi wa rasuwa, wanda wani masoyin sai rasu. Ummu Salma radiyallahu anha ta ce wata ran Abu Salma ya zo mata yana farin ciki, yace na ji wani hadisi daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi, na yi farin cikin wannan hadisi. Manzo Allah ya ce duk wanda wata musiba ta same shi sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma ya ce Allahumma ajurni fi musibati wa akhli li khairan minha, ko wa akhli li khairan minha, ko wa aqib li khairan minha. Yace inna lillahi wa inna raji'un, ga Allah muke, ga Allah za mu koma. Kuma ya ce ya Allah ka bani ladan musifan nan, sannan ka canja min wanda yafi alkhairi. Yace ba wanda zai yi haka face Allah ya canja masa wanda yafi alkhairi. Mijinta ya bata wannan hadisin, sai in ka je ka ji wa'azi ka je ka ga matarka.
Na'am.
Tace na haddace hadisin. Ana nan sai Abu Salma ya rasu, mijinta kenan. Shikenan sai ta yi wannan addu'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Sai ta ce sai na kama tunani kuma to waye Allah zai musanya mini fiye da Abu Salma? Innahu awwalu baitin hajara ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shine farkon gida da ya hijira zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan tana zaune sai manzon sallallahu alaihi wasallam sai ya zo ya ce yana son zai aure ta.
Allahu akbar.
Tace aka yi sallama, tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta masa shimfiɗi ya shigo. Sai ce to na zo ne ina neman ki da aure, zan aure ki. Sai ta ga girman abun, sai ta ce ya Rasulullah ina da matsaloli. Matsala na na farko ina da kishi. Ina da kishi sosai. Na biyu ina da shekaru. Na uku kuma ina da yara agola har guda huɗu. Ina tsoron kada kishi na ya sa na yi maka wani abu wanda zai bata maka rai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan kishin naki zan miki addu'a, Allah ta'ala ya tafiyar miki da shi.
Na'am.
Eh, wato a rage shi, ka san ba za a rasa mata da kishi ba.
Na'am.
In ba ta kishin ka to ba ta son ka ne.
Gaskiya.
So amma akwai addu'an da ake a rage shi, don in yayi yawa kuma yana zama masifa har ya dawo hasada.
Sosai.
Har ya zama damuwa, ya tada fitina, ya hana ku jin daɗi gaba ɗayan ku.
Wallahi.
Yace zai mata addu'a. Kuma ya mata addu'an. Amma wata ran an je yaƙi ana dawowa, sai maza su sai manta ya shiga wurin Ummu Safiya maimakon kuma kwanan ita Ummu Salma ne. Shine ranta ya ɓaci, ta ce ya Rasulullah ya za ka zo ranan kwana na ka shiga wajen ƴar Bayahude nan? Sai da ta ce ƴar Bayahude. Daga baya kuma sai abun ya dame ta, ta ce manzo Allah ya nema mata gafara. Aka mata, an mata addu'a.
Na biyu ya ce shekarunki bai dame ni wani ma shekarun sun ja.
Na'am.
Manzon sama ai matarsa ta farko ma ta fi shi shekaru, Sauda ma ta fi shi. Yace shekaru na ni din ma sun ja ai. Amma ƴaƴanki zan riƙe su kaman ƴaƴana.
Allahu akbar.
Tace sai na auri manzon Allah sallallahu alaihi ya fi Abu Salama. Ai ba za a hada ba ma.
Na'am.
Me yasa ta samu wannan darajar? Ta bi ka'ida na shari'a da aka ce in masifa ta same ka ga abun da zaka faɗa. Kamar yadda Ubangiji ta ce wala nabluwannakum.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Ubangiji ta ce zan jarrabe ku da wani abu na tsoro da yunwa da tauyewan ‘ya'yan itatuwa da rayuka, wato har da mutuwa kenan. Amma duk wanda musifa ta same shi ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, to lalle ayi masa albishir. Allah ta'ala ya masa alƙawarin darajoji a aljanna da rahama, kuma wayannan su ne shiryayyu a duniya. To shi yasa musulunci in masifa ta same ka inna lillahi wa inna raji'un. Ba a shar za ka yi ba kamar yadda wasu suke yi, ba wayyo Allah ba, ba shehu za ka kira ko wani daban ba, ba wani mai taimakon ka sai Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To in kai abin da Allah ya ce ka yi, sai Allah kuma ya maka sakayya, ya mayar maka da fiye da wannan, kuma ya baka nitsuwa, ka samu kuma kwanciyar hankali. Abin da zai ɗaga wani hankali yana shi bacci, ka kuma bai zai tar maka da hankali ba. To haka Ummu Salma ta yi, Allah ya musanya mata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata ran manzon sama ya shigo wajen Abu Salma yana ƙoƙarin rasuwa. Shikenan sai ta ga, sai manzon sama ya ga ya abun nan ya buɗe idonsa. To sai manzon sama ya ce inna ruha iza qubida tabi'ahu al-basar. Idan aka karɓi ran mutum to idonsa yana bin sa ne, sai kama rufe idon. To daga nan iyalensa sun tabbatar da cewa wato ya rasu, sai suka kama kuka, suna ta kuka. Sai manzon sama sai ya ce la taqulu la tad'u ala anfusikum illa bi khair.
Na'am.
Kar ku yi faɗi wani abu akan mamacin ku sai alkhairi, fa innal mala'ikata yu'minuna ala ma taqulun.
Na'am.
Domin mala'iku suna faɗan amin akan abin da kuke faɗa. So idan mutum ya rasu sai ka yi haƙuri ka masa kyakkyawan fata. In za ka faɗi wani labari nasa sai ka faɗi alkhairi, don mala'iku suna cewa amin amin. Kar ka faɗi wani sharri a kansa. Wannan shine karantarwa na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wata ran yana zaune sai aka zo aka wuce da gawa, sai aka yabe ta, aka yi ta faɗan alkhairi a kanta. Sai manzon sama sai ya ce wajabat, ta tabbata.
Na'am.
Ta tabbata masa. Aka zo da wata gawan aka yi ta faɗan sharri a kanta, ana ta kushe ta, ba ta gari ba ne, mutumin ba na gari ba ne. Manzon sama sai ya ce wajabat, ta tabbata. Sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce ya Rasulullahi, menene ya tabbata ne? Sai ya ce hadha asnaytum alaihi alkhaira falahu aljanna, ko fa wajabat lahu aljanna. Wannan kun yabi alkhairi, kun faɗi alkhairi a kansa, to aljanna ya tabbata masa. Wannan kuma kun faɗi sharri a kansa, wuta ta tabbata masa. Amtun shuhada'ullahi fil ard, ku ne shaidun Allah a bayan ƙasa. To annan ba wai waɗanda za su ba da shaidan ba, kai ɗin da za a ba da shaida a kankan dole ka gyara halayenka. Mutane dai baka yi saka hana su magana ba, wani ma bai san wannan ka'idan ba. Saboda haka idan kai zama mutumin kirki, ka zama bawan Allah, bayan ka mutu ko ina alkhairin ka za a dinga faɗa, mala'iku su dinga cewa amin amin, shikenan aljanna ta tabbata maka. Amma in kai aikin banza, baka yi riko da addinin ka ba, ka zama shashasha a duniya, mutumin banza, to fa ko da a ce ustazai wa'inda suka san irin wa'innan abubuwan suka tausaya maka, to fa akwai wa'inda fa kawai sharrin ka za su dinga faɗa.
Kaga kai ka jawo kanka. Saboda haka har abada ka zama mutumin kirki, ka yi riko da addininka, ka taimaki addininka, yanda ko ka bar duniya bayin Allah da su yabe ka, mala'iku kuma su ce amin. Shikenan idan an samu wannan, ka ci ribar rayuwarka ta duniya. Sannan daga cikin abubuwan da suke sa mutum ya ji ya nitsu ko kuma ya samu haƙuri idan wani nasa ya rasu, to shine ya rasu a matsayinsa bawan Allah mutumin kirki. Idan ya rasu ba mutumin kirki ba, to nan zai ya fi tashin hankali, don kana tina makomarsa.
Bismillah.
Idan kuma mutumin kirki ya rasu, to in ka tuna ya rasu kuma sai ka dinga kamata masa alkhairi, sai ka dinga kamata masa alkhairi. Wannan zai sa ka ji ka haƙura da rasuwa. Duk da cewa aƙidan mu ta Ahlus sunna, mu komin kirkin mutum in ya rasu bara mu ce wani dan aljanna ba ne. Komin sabon Allah sa in dai musulmi ne ba za mu ce dan wuta ba ne. A ka'idar mu kamar yadda Imam Tahawi yake cewa wala naqta'u li ahadin bi jannatin wala nar, walakin narju lil muhsini wa nakhafu ala al musi. Ba ma yankewa mu ce wani dan aljanna ne saboda a zahirinsa mutumin kirki ne. Ba ma yankewa mu ce wani dan wuta ne saboda zahirinsa mutumin banza ne. A'a, sai dai muna tammatawa mutumin kirki aljanna, muna tsoracewa mutumin banza kuma ya shiga wuta. Wannan ita ce ka'ida, domin aljanna da wuta tana hannun Ubangiji subhanahu wataala. Amma cewa wani dan aljanna yana aljanna yanzu haka, wannan aikin yan bidi'a ne. Ko ka je ka tura mutum a wuta bayan musulmi ne, Allah kuma ghafurur rahim ne, yana yakan iya gafarta mutum. Wannan kuma bid'a ne shi ma. Shi sa wani da yi wa dan uwansa nasiha, yi masa nasiha, sai dan uwan ya ce masa, kai kan an aiko ka ne, wato kai manzo ne, Allah ne ya aiko ka, ka zo ka min wa'azi. To sai ran sai ya ɓaci wanda ya yi nasiha, tun da gyara kayanka ai ba sauke mu riba ba ne. Sai ya ce masa, wallahi Allah bai zai gafarta maka ba, wallahi la yaghfirullahu lak. To wannan abu da ya laifi ne. Sai Allah ta'ala ya gaya, ya aiko mala'ika Jibril ya gaya manzo Allah sallallahu man dhallazi yata'alla alayya alla aghfira li fulanin faqad ghafartu lahu wa habattu amalaka.
Allahu akbar.
Wa yake rantsuwa ba zan gafartawa ne ba? Allah ya ce na gafarta masa, kai kuma na bata aikinka. To kaga wannan shishigi ne wa lamarin Ubangiji subhanahu wataala. To amma har abada ka zama mutumin kirki, idan dan uwanka ya taimake ka, ya zama mai tsoron Allah, ya zama bawan Allah, wallahi in ya rasu bayan ya rasu farin ciki za ka yi. Za ka dinga tunanin insha Allahu wani kam yana cikin rahamar Ubangiji subhanahu wataala. Akwai wani mutum ana ce masa Malik bin Nuwaira Abul Mighyar al-Yarbu'i, wani yana irin waƙoƙi ne haka. Sai ya rasu. Ya rasu a zamanin sai na Abubakar. Lokacin da manzo sama ya rasu, akwai wanda suka yi ridda suka bar musulunci, to shi yana ciki. Da aka zo yaƙin wanda suka yi ridda, mawqi'atul yamama, sai aka kashe shi a wajen. To akwai dan uwansa Mutammim bin Nuwaira, ya iya waƙa. To sai yake ta masa marsiya, yake ta irin ambatonsa bayan mutuwansa, yake nuna damuwan rabuwa da shi wannan dan uwan nasa ne. Har duk inda aka je ko makabarta ne sai kama kuka, duk inda aka yi mutuwa sai a je yana kuka. To shi ba kukan wannan ba, kukan tina dan uwansa ya rasu yake yi Malik. Har yana cewa laqad lamani inda al-quburi ala al-buka rafiqi li tadrafi ad-dumu'i sawafiki wa qala atabki kull qabrin ra'aytahu li qabrin sawa bayna al-lawa faddakadiki فقلت له إن الشجا يبعث الشجا فدعني فهذا كله قبر مالك.
Allahu akbar.
Yace abokina ya zarge ni akan kukan da nake yi akan rasuwan ɗana, abin nan ɗan uwana. Yace sai ya dinga ce mini, kai duk lokacin da aka yi mutuwa ko aka je makabarta sai kai kuka. Sai ya ce to ai wani bakin cikin shi yake ta da wani. Yace duk wayannan kaburburan ma gani nake kamar kabarin ɗan uwana ne Malik. Saboda in ya tina ya mutu kawai, da ya an yi mutuwa sai ya tina masa mutuwansa sai ya damu. Amma me yasa ya damu? Me yasa damuwansa ta fita kowa? Sai wata ran ya zo wajen Sayyidina Umar.
Sai na Umar ya san waƙe-waƙen da yake yi na marsiya, na yabon ɗan uwansa da juyayi na rabuwa da ɗan uwansa. Sai na Umar ya ce da na iya waƙa, ni ma da na yi wa ɗan uwana Zaidu marsiya, da na yi ta tina shi ina yabonsa a cikin baituttuka bayan ya rasu. Sai shi kuma mutammin sai ya ce masa, ni kuma da ɗan uwana da ya rasu Malik irin ɗan uwanka ne Zaidu, ya ce wallahi da ba zan ambace shi ba bayan ya rasu, ba zan masa marsiya ba. Yace da a ce ɗan uwana ya mutu akan abin da ɗan uwanka ya mutu akai, a ce shi ma a musulmi ya mutu ba ridda yayi ba, to da na samu nutsuwa ba zan shiga damuwar da na shiga ba. Sai na Umar ya ce wallahi tun da ɗan uwana ya rasu Zaidu, ba wanda ya zo min ta'aziya irin yadda wannan ya min, wanda ya sa na ji na yi samu nutsuwa. A sai damuwan da yake ciki, ɗan uwansa ya mutu akan ridda, ridda yayi bayan da musulmi ne. A sai idan ɗan uwanka ya mutu akan musulunci, sai ka gode wa Allah, sai ka gode wa Allah. Yanzu waɗanda ƴan uwansu wani za ka samu mai riko da addini ne, amma babansa ba musulmi ba ne, mamansa ba musulma ba, sai babansa ya mutu ko mamansa, ba abun da ya iya. Ko addu'a ka ce ya Allah ka gafarta musu, amma ka doka ba za ka yi ba. Su duk lokacin da ya tina wannan abu zai damu. Akwai wanda ya taba mini waya, mahaifiyarsa ta rasu, ridda ta yi, ta musulunta, babansu ya aure ta, aka haife su, sai ta sake suka rabu, sai ta yi ridda. Da ta mutu yake kira na, ina cewa malam, yanzu mamanmu nan ba wani addu'a da za mu mata? Na ce babu. Sai na ji tausayinsa. To idan ka mutu musulmi, ka rage wa ‘yan uwanka baƙin jini, ai baƙin ciki in ka rasu. Sannan kuma daɗin daɗa, in ka zama mai tsoron Allah, mai riko da addini, to nan ma kaman ka ba su haƙurin mutuwarka ne tun kafin ka mutu. Idan ka rasu, in suka tina alkhairanka, to za su ji farin ciki ko da sun yi baƙin cikin rabuwa da kai. To babu abu mai daɗi kaman ka mutu kana mutumin kirki, saboda innamal umuru bil khawati.
Na'am.
Ana duba ƙarshen al'amarin mutum ne yayin rasu. Khubayb al-Ansari sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi, sai kafirai sai suka kama shi, suka ribace shi a matsayin firzinan yaƙi, suka je suna ta wahalar da shi, suna ta wahalar da shi. Shi kuma bawan Allah ne, mutumin kirki mai ibada. Har ya zamana wani lokacin sai su zo su samu yana cin inabi a Makka, kuma duk Makka babu inabi, ba lokacin inabin ba. Sai suke mamaki, yace arziki ne Allah ta'ala ya kawo masa. Kaga karama ce kamar irin ta wannan ta Maryam, ta mahaifiyar Maryam. Sosai suka sai da shi, suka gaji, sai suka sayarwa Banul Haris shi. Shi kuma Haris bin Amir a yaƙin Badar, shi Khubayb ya kashe shi, yaƙi tsakanin musulmi da kafirai. Shi Haris bin Amir yana cikin kafirai Makka, shi kuma yana cikin sabon manzala sassama. Kawai da haka je suka ce za su sai da shi, sai suka sayar wa ƴaƴan shi wannan wanda ya kashe a Badar. Shikenan sai suka saye shi da kuɗi, sai suka yi ittifaqi su kashe shi kawai, su ba za su ma bautar da shi ba. Suka fita da shi daga Makka, suka tafi Hilli, wato inda ba harami ba, za su je su kashe shi. Da suka fita, ya tabbatar za su kashe shi, sai ce ku ƙyale ni na yi nafila raka'a biyu. Shikenan sai suka bar shi nafila raka'a biyu ya sallame. Sai ya juyo sai ya ce musu wallahi ba don kar ku ce na yi raki ba, wato na ji tsoron mutuwa ba, ba zan iya haƙuri ba. Ya ce wallahi da na tsawaita waɗannan nafilfili saboda mai daɗin su da yake ji. Ana ƙoƙarin za a kashe ka, ka nitsu ka yi nafila har kana jin daɗin ta, baka son ma ka yanki. Ya ce amma in na tsawaita za ku ce ba na son a kashe ni. Shikenan sai addu'a, ya ce Allahumma ahsihim adada waqtulhum badada wala tubqi minhum ahada. Ya Allah ka kiyaye adadin su, ka kashe su ɗaya, kar ka bar ko mutum ɗaya a cikin su. Sannan sai ce walastu ubali hina uqtalu musliman ala ayyi janbin kana fillahi masra'i wa dhalika fi dhati ilahi wa in yasha yubarik ala awsali shilwi mumazzai. Shine muhallu shahid yasa na kawo wannan kisan. Sai yace wallahi ni in dai zan mutu musulmi wallahi ban damu ba, ko ta ina ma aka da ni wallahi ban damu, Ko ina a kashe ni, kowane irin kisa amin, in dai zan mutu musulmi to ni bai dame ni ba. Kuma Allah ta'ala zai yi wa kashin da ko gaban da aka dandaka ta zai yi mata albarka. Saboda haka in dai ka mutu musulmi, ka mutu mai tsoron Allah, baka da matsala. Kuma ‘yan uwanka da ka bari da aminanka da masoyanka duk ka sauƙaƙe musu damuwa da mutuwarka. Za su ji zafin rabuwan, amma dai damuwa cewa me makomarka suna rinjayar da tammata maka rahmar Ubangiji subhanahu wataala. Kuma za su nema maka gafara kai tsaye, babu wata doka, ba abin da zai hana. To duk wanda ya rayu a duniya ya sani cewa in bai zama mutumin kirki ba, ya bar, in ya mutu ya bar baya da ƙura. Wallahi ƴaƴansa ma in suka dinga tina irin rayuwar da ya yi, hankalinsu sai ya tashi. Ballantana aminansa da sauran mutane. Idan mutum ya rasu, ba a son a nuna cewa an shiga uku, an lalace, wasu abubuwa wanda ake a zamanin jahiliya. Amma musulunci ya sa doka. Manzala sa ya ce laysa minna man daraba al-hududa wa shaqqa al-juyuba wa da'a bi da'wati al-jahiliya. Baya tare da mu wanda in an masa mutuwa zai dinga marin fiskansa, ya dinga yaga wuyan rigansa, ya dinga wasu abubuwa irin na jahiliya kafin zuwa musulunci. Ya ce zan kashe kaina, ko wayo Allah ya shiga uku ya lalace. Duka wa'annan musulunci ya kore su, ba a yadda da wannan ba. A zamanin jahiliya ba irin abubuwan da ba a yi. Sun kaji mutum wani nasa ya mutu ya kashe kansa, a'a, wannan bai samu karantarwa na addinin musulunci ba. Ko ya kasa nitsuwa, kuka dare da rana, ba za ka iya dawo da wannan ran ba. Wanda ya tafi ya tafi. Musulunci abin da yake so haƙuri, shi yasa aka shar'anta ta'aziyya. Mai a nan ta'aziyya ba da haƙuri. Kuma aka ce duk kalmomin da zaka gaya mutum ya kwantar masa da hankali, to su ne kalmomin ta'aziyya.
Na'am.
Abu kaza, ai wane ma ya rasu, wallahi mu ma haka baban mu ya rasu. Kai ta kawo masa misalai, har maza su ya ce duk wanda aka mutuwa a masa ta'aziyya da abin da ya same ni. Idan iyaye ne, iyaye maza su sun rasu yana raye, babansa kan haife shi rasu, mamansa ta rasu yana yaro. Idan mata ne, matansa sun rasu guda biyu. Idan ‘ya'ya ne, ‘ya'yansa kaf sun rasu a kan idonsa. Fadima ne kawai bata rasu ba, daga baya ta bi shi bayan wata 6. In aminai ne, su Hamza, su waye, ‘yan uwa duka. So da haka sai ka yi wa mutum ta'aziyya da abin da in ka gaya masa dai ka zai samu nutsuwa. In mutumin kirki ne, ka ce wani ka ai insha Allah ya huta, in Allah da sai dai ku bi shi da addu'a, wani insha Allah ya huta. To irin wayannan bayin Allah su ne mutane, su suka zo suka yi abin da ake son su yi a nan duniya. Akwai wata mata wanda ta shahara da waƙa zamanin jahiliya, ya ce mata Khansa, wanda babu wani mawaƙi da ya marfiya irinta. Wato ɗanta ne Sakar, ɗan uwanta ne. Duk inda ta zauna maganarsa take, duk inda ta zauna. Kuma zamanin jahiliya ne, ba wai ta riske musulunci ba ne. To irin wayannan abubuwan ba za a so ka dinga yin su ba. Tana cewa tuzakkiruni tulu'u shamsi sakhran wa azkuruhu li kulli ghurubi shamsin ولولا كثرة الباقين حولي على إخوانهم لقتلت نفسي وما يكون مثل أخي ولكن أعزي النفس منه بالتعسي. Tace duk rana in ta fito sai na tina dan uwana Sakhar, in rana zai faɗi sai na tina shi, na ji bakin cikin rabuwa da shi. Tace ba don wasu ƴan uwansu na mutuwa suna kuka ba, tace da sai in kashe kaina.
Allahu akbar.
Ba yadda ka kashe kanka ba. To amma tana cewa ai dan uwansu din bai kai dan uwanta matsayi ba, sai dai kawai tana dan koyi da su ne, ita ma ta hakura tun da su ma sun hakura. To kar ka yi abubuwa iri na jahiliya, amma idon ka ya zudda hawaye, wannan babu laifi, domin wannan ba za ka iya mallakansa ba. Abun daga zuciya ne sai ya fito, kuma wani mai saurin kuka ne, wani ba da saurin kuka. Lokacin da ‘yar manzala sallama, an ce Zainab ce, wata ruwayan wasu daga cikin ‘ya'yansa, ta kira shi ta ce ya zo ga ɗanta yana cikin wani hali, akwai alama zai rasu. Shikenan manzo sama sai ya ce a je a gaya mata Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Faltasbir wal tahtasib. Abunda Allah ya karɓa nasa ne, abunda ya bayar nasa ne, kowane abu yana da ajali, ta yi haƙuri ta nemi ladan musibanta. Kenan manzo sama ba sai ya zo ba, sai ta sake aikawa tana haɗa shi da Allah ya zo. Sai manzo Allah sallallahu alaihi sai ya zo da shi da wasu daga cikin sahabbansa. Suna zuwa sai manzo sama ya samu yaron nan yana gargaran rasuwa, ransa yana ƙoƙarin fita. Sai manzo sama sai ya fashe da kuka da hawaye. Sai Sa'd bin Ubada sai ya ce, ma haza ya Rasulullah, amma na haitana anil buka. Menene wannan ya Rasulullah? Baka hana mu kuka ba? Ba ka ce mana idan aka yi rasuwa a daina kuka ba, ya kake kuka? Sai maza su sai ce, hadhihi rahmatun yad'uha Allahu fi qulubi man sha'a min ibadihi. Shi wannan ai tausayi ne, Allah yana sa shi a zuciyar duk wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Inna ma yarhamu Allahu min ibadihi ruhama. Allah yana tausayi masu tausayi daga cikin bayinsa. To kaga a sai kukan da manzala sama ya hana ba shine kuka na hawaye ba, kuka na sauti, mutum ya dinga ya shiga uku ya lalace na ifu ana jinsa. Wannan shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Shi sa Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya ce akwai bambanci tsakanin albuka'u da albuka. Albuka'u shine kuka mai sauti, albuka kuma kuka na hawaye wanda babu sauti. To an hana albuka'u amma ba hana albuka ba. Shi yasa Sa'd bin Thabit yake faɗa lokacin da aka kashe Sayyidina Hamza a yaƙin Uhud, yayi shahada, sai ke cewa bakat aini fa hukka laha bukaha wa ma yughni al-buka'u walal awilu ala asadil ilahi gada taqalu a hamzatu dhakum ar-rajulu al-qatil usiba al-muslimuna bihi jami'an hunaka wa qad usiba bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Yace ido na yayi kuka, sai ce fa hukka laha bukaha, ya cancanta ta yi kuka, kaga bai ce buka'u hawa, saboda kuka ne na hawaye. Sai ce wa ma yughnil buka'u, kuka mai sauti bai da wani amfani, walal awilu ko mutum ya ta ihu ya shiga uku ya lalace, wannan babu bai da amfani. Ce lokacin da zakin Allah ya rasu, shine ainihin Hamza baffan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka ce shi aka kashe, an shiga wani hali, manzo Allah sama shi ma ya shiga damuwa. To amma me aka yi a ƙarshe? Haƙuri aka yi. Saboda haka in an mutu sai haƙuri. Wanda ya kashe shin aka bashi kwangilan kashewan. Wanda aka bashi kwangilan ya kashe Hamza shine Washi bin Harb. A lokacin yana bawa, bisa cewa za a yanta shi ya kashe shi. Ya zo ya kashe Sayyidina Hamza. Da ya kashe Sayyidina Hamza, Hamza zaki ne. Musulunci ya ɗaukaka da musuluntarsa da musuluntar Sayyidina Umar. Kuma a yaƙin Uhudun ya kalmashe kafurai da yawa. Su masu siffanta yadda yake yaƙin suka ce in yayi sufa zaka ɗauka zaki ne, sai je dira akan kafurai ya kakkashe ya dawo ya sake sufa ya tafi.
Allahu akbar.
To amma wannan mutumin shi kawai iya Sayyidina Hamza yake hari da mashinsa, sai da ya je ya kashe shi. To amma bayan ya kashe shi me ya faru? Daga baya sai zo ya ce zai musulunta. Manzon sama ya ce masa tunda ka kashe babba na ba ruwana da kai. Ya karɓi musuluncinsa, ya ce so bismillah. Ya zo ya musulunta kuma ya zama daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har manzon sama yake cewa mutum biyu Allah zai musu dariya ranar alkiyama. Ɗaya ya kashe ɗaya amma duk za su je su shiga aljanna.
Allahu akbar.
Ɗayan ya kashe ɗayan amma kuma za su haɗu aljanna. Aka ce to Hamza ne da Washi bin Harb. Kaga wannan shine haƙuri.
Allahu akbar.
Khalid bin Walid da yayi sababin mutuwan mutum 70 suka yi shahada daga cikin musulmi, lokacin shi ba musulmi ba ne, ya biyo musu ta baya da rundunansa na dawakai, ya zo ya yi ɓarna. Mutum 70 suka yi shahada, akwai Hamza a ciki, akwai su Mus'ab bin Umair. Aka fasa manzala sama kansa, aka karya masa haƙori. Har ya ce kaifa yuflihu qaumun shajju ra'sa nabihim wa kasaru rubaiyatahu. Yanzu mutanen da suka rotsa kan manzala sama suka fasa, suka karya masa haƙori, ya za su rabbanta? Allah ta ce laysa laka min al-amri shay. Lamarin ba a nauyin kai yake ba. Laysa laka min al-amri.
Laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alayhim aw yu'adhibuhum fa innahum zalimun.
Allah ta'ala ya ce lamarin shiriya ba a hannunka yake ba ya Rasulullah.
In Allah ya ga dama ya azabtar da su, ya ga dama ya karɓi tubansu su tuba su musulunta, amma dai sun zalunce ka. Kuma Khalid bin Walid ya zo ya musulunta lokacin sulhul Hudaybiya, ya zo ya zama kuma komanda na yaƙi kuma a zamanin manzala sallallahu da zamanin Abubakar. Musulunci ya ɗaukaka da sababinsa. To kun ga wannan shine haƙurin kenan. Ba ce ai ga abun da ka mana kafin ka musulunta mu ba za mu yadda ba, ko a'a za mu maka wata mu'amala wanda take mara kyau ba. Su musulunci yana koyar da haƙuri, ɗabi'a ce babba. Manzala sassama ɗansa ya rasu, Ibrahim Mu'azzam, ya fashe da kuka, ya ta zubar da hawaye, ya ce innal aina la tadma wa innal qalba la yahzan wa la naqulu illa ma yurdi rabbana fa inna li firaqika ya Ibrahim la mahzunun.
Na'am.
Ido yana hawaye, zuciya za ta ji ba daɗi, amma sai ya ce ba abun da za mu faɗa sai abun da zai yarda da Allah, sai abun da Allah ya gamsu da shi, shi za mu faɗa, amma muna baƙin cikin rabuwa da kai ya Ibrahim.
Na'am.
To za ka ji baƙin ciki a zuciyanka, za ka ji idonka ya zudda hawaye, amma banda wasu kalmomi wanda ba su dace ba, banda ifu, banda dukan fiska. Kai akwai masu guda ma in an yi rasuwa wanda manzon sama ya ce ba za su shiga aljanna ba, su ne ita ce anna'iha, wanda wasu ƙasashen har yanzu kaman ƙasar Libya, sai a yi mutuwa, duk wanda ta zo ta'aziyya gidan mutuwan sai ta kama guda kawai, irin gudan da ake na gidan biki, haka suke yi. To duk ba a yadda da wannan ba. Haƙuri da nitsuwa ake buƙata. Idan mutum ya bar duniya yana cikin ‘yan uwansa suna cikin damuwa, suna cikin juyayi, to abin da ake buƙata su masu sauran mutane wanda ba iyalan wannan ba, su ba su haƙuri kuma su taimake su. A lokacin ba za su iya ƙila girka abinci ba, ko kuma ba su da abincin ma da za su tarbi baƙinsu da suka zo musu taziya, wana buƙatan ku taimaka musu.
Na'am.
Shi yasa manzala sa sama da Ja'far bin Abi Talib ya rasu, sai ya ce isna'u li ali Ja'farin at'aman fa innahu atahu ma yashghalu.
Na'am.
Ku yi wa iyalan Ja'far abinci, domin abun da zai shagaltar da su ya zo musu, shine labarin mutuwansa. Ja'far bin Abi Talib ya rasu ne a yaƙin Mu'ta, wanda aka yi shi shekara ta 9, kuma an yi shi a ƙasar Sham, a ƙasar Jordan. Amma tun kan ya tafi yaƙin, manzo sama ya gaya musu za a kashe su. Da aka zo tafiya aka bawa Zaid bin Harisa tuta. Manzo sama ya ce idan an kashe shi to Ja'far bin Abi Talib ya karɓa. Idan an kashe shi Abdullahi bin Rawaha ya karɓi tuta. Haka ya musu. Aka yi bankwana da su, ana bankwana, Abdullahi bin Rawaha sai fashe da kuka, ya kama kuka. Sai sahabbai suka ce, ka ji da Allah, wannan yanzu tsoron mutuwa kake, kana tsoron shahada, za ka yi kuka? Sai ce wallahi ba ina kuka ne saboda tsoron mutuwa ba, sai dai na tuna wata aya ne da manzala sama ya karanta mana ita, ita ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Kowa a cikin ku sai ya gangara wutar jahannama kuma tabbas. Sai ce fa wallahi la adari ba'da sudur kaifa alwurud ba'da sudur kaifa suduru ba'da alwurud. Yace wallahi ban sani ba in na haura wutar jahannama nan zan iya wucewa ko ba zan iya wucewa ba, domin gada ne akan doron wutar jahannama. So da haka wani daga nan zai zame ya tafi wuta, wani kuma ya hayi. Yace wannan ne yasa ni kuka. Kuma da aka je yaƙin abun da ya faru kenan. An fara yaki, manzon sama yana ba da labarin yaƙi, shine yaƙin da ana yi wa manzon Allah wahayi har aka gama shi, shi yasa ake ce masa gazwa, tare da cewa bai je ba. Yaƙin da bai je ba sariya ake ce masa. Yace to an fara yaƙi, sun tafi su 3,000, amma suka tadda kafurai 200,000, mushrikai 100,000, walau shirkan Laraba, Rumawa, Turawa 100,000. Amma haka suka je, to yanzu ya za mu yi mu koma kar mu yaƙi ko me? Aka ce a tafi kawai. Abdullahi bin Rawaha ya ce a tafi, a je a yaƙi. Aka fara, aka kashe Zaid bin Harisa, yayi shahada. Ana tafiya, shi wanda ya karɓi tuta, Jafaru Tayyar ya karɓi tuta, shi ma aka kashe shi. Abdullahi bin Rawaha ya karɓa, shi ma aka kashe shi. Duk maza su yana ba da wannan labarin, ya ce Zaid gashi ana gwabza yaƙi, Zaid bin Harisa ya rasu, to yanzu Jafar ya karɓi tuta, shi ma Jafar ya rasu. Kafin su dawo babu waya, Amma an gaya wa iyalan Jafar cewa fa Jafar ya rasu. Manzon sama ya ba su labari. Shi yasa ya ce aje ayi abinci a dakai musu. To amma ana ce masa Ja'far at-Tayyar, ya ce inni ra'aytu Ja'faran yatiru fil jannati wa lahu janahan. Wato Ja'far yana firewa a aljanna, yana tashi sama tare da fuffuke guda biyu. Yanzu sama ya ce ya gan shi a aljanna. Shi yasa ake ce masa Ja'far at-Tayyar. Shikenan ana ne ya ce Abdullahi bin Rawaha ya karɓi tuta. Abdullahi bin Rawaha shi ma a kashe shi, manzo sama ya ga wa sahabbansa a Madina, to fa an kashe shi, yanzu tuta kuma babu wanda ya karɓe ta, amma wani ya ɗauko ta a hannu dai, ana neman wa za a bawa, tunda wa'inda manzo sama ya naɗa duk sun ƙare. To shine sai da aka zo ana tattaunawa, shi wanda yake riƙe da to aka ce to kai ka riƙe man, sai ce ni ba zan iya ba. Shine aka tattauna aka ce to a bawa Khalid bin Walid ya karɓi tuta. Khalid bin Walid ya karɓi tuta, aka fara yaƙi, sanda takuba guda 9 suka karye a hannunsa saboda yaƙi. To daga baya sai dabara ya fahimci dai waɗannan mutanen sun fi ƙarfin su, su 3,000 wannan 200,000. Yace to mu yi wata dabara, na gaba su dawo baya, na baya su koma gaba, na dama su dawo hagu, na hagu su koma dama, saboda in muka fuskance su su fahimci kaman an ƙaro mana mayaka ne, su ga bakin fiska. To haka aka yi, da aka je suka fuskance su haka, sai kafirai suka yi shakka ko an yi ƙari ne. To Khalid bin Walid sai ya sa aka tada ƙura a wurin ta tirnike da dawakai, sai ce to mu juya mu koma. Sai suka juya suka koma Madina. Kafin ƙura ta lafa sun yi nisa, su ko idan suna zaton ko irin wata kwantan ɓauna ne za a dawo musu, har suka shiga garin Madina. Suka dawo, aka ba da labarin gashi sun dawo. Wasu daga cikin matasa na sahabbai sai suka tare su a bakin hanya, ana tarman su a wajen gari, sai suka kama ce musu matsorata kawai, matsorata, kun gudu, kun gudu. Manzo sun ce a'a, laysu furrara innama hum kurraru. A'a, ba guduwa suka ba, su masu kai hari ne. Yanzu mutum 3,000 ba ku da ba zato ba tamani ku tadda 200,000 kuma ku dawo, ai wannan sai wanda ya iya yaƙi ai. Saboda haka ya ce wa'annan kai hari suka yi ba guduwa suka yi ba. So aka zo aka yi juyayin shirye suwan wato ainihin Ja'far. To haka nan duk inda aka yi mutuwa jagoran shi ne haƙuri, sannan bayan nan kuma sai addu'a. Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya yi masa rahama. Mutuwa babban abu ne, tana daga cikin manya-manyan masifu guda 5 wanda ake jarraba mutane da su a duniya. To muna fatan wannan bawan Allah ma Alhaji Alhassan, Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, Allah ya sa rahama a cikin wato ainihin kabarinsa. Kuma mun zo wannan wurin a bisa jagorancin shugaba a Sheikh Abdullahi Balalau, tare da kuma sakatarinsa a Sheikh Kabiru Gombe, da cikin tawaga akwai Alaramma Nasiru Gondo kamar yadda kuka gani. Muna fata Allah ya saka musu da alkhairi a bisa wannan zumunci da aka kawo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.